Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau innan Litinin, muna 28 ga watan Zulqa'ada, hijirar fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na da 1446, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu dangane da kammala zaman taron ministocin kuɗi na ƙungiyar AES da suka hada da ministan kuɗi na ƙasar Burkina Faso da na Mali da ma na ƙasar Niger, da suka gudanar da wani zaman taro a birnin Bamako na ƙasar Mali domin gabatar da shawarwari na kafa bankin saka jari na ƙungiyar AES. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan idan Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki na Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, da ministan kuɗi na ƙasar Mali Alusaini Sanu, da kuma ministan kuɗi na ƙasar Burkina Faso Abubakar Nakanago. Taron ya samu halartar wasu ministoci da mayyan jami'an gwamnatocin ƙasashen uku, dukkansu mambobin ƙungiyar ta AES. Dukkansu dai sun yi nazari ne mai zurfi kafin daga bisani su ba da shawarwarin da suke jin idan aka yi aiki da su, ba shakka za a gaggauta wajen kafa bankin saka jari don ci gaban ƙasashen guda uku. Ministocin kuɗin sun yaba ma shugabannin ƙasashen guda uku na Nijar, Mali da Burkina Faso da suka samu fasa'ar kafa wannan banki wadda za ta riƙa duba fannoni daban-daban da ya kamata ta zuba kuɗaɗe don bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yankin na Sahel. Ganin yadda wannan bankin ke da muhimmanci, ministocin kuɗin na ƙasashen guda uku sun yi kira cewa a gaggauta wajen zuba jarin bankin ta yadda za ta kama aiki gadan-gadan. A wani fanni kuma, taron ministocin kuɗin na ƙasashe mambobin ƙungiyar ta AES ya yi nazari akan halin da tattalin arzikin ƙasashen yankin ke ciki, sannan sun yaba ma ƙoƙarin da gwamnatocin ƙasashen uku ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali. Kana sun yi Allah waddai da yunkurin da wasu makiya ke yi don ci gaba da hasa wuta a cikin ƙasashen yankin na Sahel mambobin ƙungiyar AES.
Daga nata waje, minista da ke kula da makamashi Farfesa Hauwa Ahmadu a ranar yau ina Litinin ne ta jagoranci waɗansu ziyarce-ziyarce na gani da ido a cibiyoyin sarrafa wutar lantarki, ciki har da wato cibiyar Tantagori Banda. Domin jin karin bayani dangane da mahimmanci ita wannan ziyara da ma'ira abin da minista ta shaida ma idanunta yayin wannan ziyarar, abokin aikin mu Baro Arzika ya haɗa mana da rahoto dangane da wannan ziyara.
Babban makasudin waɗannan ziyarce-ziyarce da ministar makamashin Profesor Ahmadu Hauwa ta yi a cibiyoyin sarrafa wutar lantarkin shine ta je ta ga jan ƙoƙarin da jami'an kamfanin dillancin wutar lantarki Nijereka ke yi don sarrafa wutar tare da yin fasalin rarraba ta daga unguwa zuwa unguwa a wannan lokacin na tsananin zafi. Minista Ahmadu Hauwa ta ce hakikan ta taras da ma'aikatan wurjanjan a cikin aiki, kuma aikinsu aiki ne mai wuya a daidai lokacin da a cikin gari jama'a ke fuskantar matsaloli barkatai na ƙarancin wutar lantarki, lamarin da ke yin cikas ga harkokin yau da kullum na al'umma. Minista Amadu Hauwa ta jaddada cewa abin da ya kawo waɗannan matsalolin na ɗaukewar wutar lantarki daga nan zuwa can shine faduwar da wasu ginshiƙai guda uku da ke tallabar wayoyin wutar lantarkin da ke fitowa daga Najeriya suka yi. Kuma ta ce ya zuwa yanzu ƙwararrun ma'aikatan Nijerek tare da takwarorinsu na Najeriya na nan suna iya ƙoƙarinsu domin tada su al'amura su daidaita. Kafin wannan aikin ya kammala a nan gida, ma'aikatan na Nijelek za su ci gaba da lunka kuzari domin sarrafa wutar lantarkin tare da rarraba ta daga unguwa zuwa unguwa. Ma'ana, har yanzu akwai buƙatar jama'a su ƙara daɗa yin haƙuri.
Ministan matasa da wasannin motsa jiki Sidi Muhammad Al-Mahmud ya kammala rangadinsa da yake yi a jihar Tawa. A can jihar Tawan ne kuma ya jagoranci wani zaman taro na manema labarai domin yin tsokaci kan dalilin gudanar da wannan rangadi da ma wato irin abubuwan da ya shaida ma idanunsa yayin wannan rangadin. Abokan aikin mu na jihar Tawa, Abdulrahman Isaka da kuma Sanusi Fala, su aiko mana da karin bayani a cikin wannan rahoto.
A ɗakin shawara da ke ma'aikatar gwamnan jihar Tawa nan ne an ka gudanar da wannan babbar haɗuwa, inda ministan matasa da raya al'adu na ƙasar nan tamu Sidi Muhammad tare da rakiyar babbar tawagar da ke dawa mishi baya, wadda ta hada da manyan ma'aikata da ke ƙarƙashin ofishin ministan nashi, daraktoci masu kula da sha'anin wasannin motsa jiki, akwai gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye, Akwai mambobin ƙungiyar kokowar gargajiya ta ƙasa cewa da FENILUT, inda ya jagoranci taron manema labarai tare da 'yan jarida bayan ya ziyarci wurare da dama kamar hilin ƙwallon ƙafa da hilin kokowar gargajiya. Bayan fatiha an yi taken ƙasa, daga nan kuma sai an ka saurari jawabin na ministan matasa da raya al'adu Sidi Muhammad. Dalilin ziyarar rangadin shi a nan jihar Tawa ta danganta ne a game da shirye-shiryen babbar kwamɓala kokowar gargajiya ta cin takobi da za a yi a nan jihar Tawa karo na 46 idan Allah ya kai mu. Ga ma fassarar jawabin ministan matasa da wasannin motsa jiki ta bakin shugaban ƙungiyar kokowar gargajiya ta ƙasa gabaki ɗaya, Umfani Musa.
Wannan tahiya dai da muka zo, dalilinta shine kun san nan da wata 6 za a kokowar takobi a nan garin Tawa. To saboda mu zo mu gani a cikin tsarin na kokowa da hilin kokowa menene ya kamata a yi. Shi yasa muka zo nan hilin kokowa na Tawa, muka zo aka diba menene ya kamata a yi saboda a yi kokowa a cikin tsakani, a cikin ba wata hitina da hargitsi, ya zan kuma wuraren da aka keɓe mutane za su isa su. Kun san nan Tawa jiha ce inda ake son kokowa sosai. Kenan dole sai an diba an gani wuraren nan da ya kamata mutane za su zama, za su ishe su ko ba za su ishe su ba. To shine muka zo muka diba muka gani lalle hilin kokowa na Tawa yana so a horhoɗa shi, saboda tribune officielle tana son kwaskwarima, gradin inda mutane ke tsayi shi ma ya kamata a yi mishi aiki, a ƙara ta kuma a yi mata aiki. In son samu ne ma a yi wata tribune officielle wadda ita ma za ta ɗauka kamar kimanin mutum 2,000. Nan mutanen Tawa, minister ya gaya musu su ma irin shiri wanda ya kamata su yi saboda wannan kokowa a yi ta lahiya, a ƙare ta lahiya. Shine dai ƙarƙashin gwamnan jiha za a aza babban kwamiti nan ga regional wanda zai kula da komi da komi ƙarƙashin gwamnan jiha.
A game da ziyarar minista, muna ƙara tuna muku da cewa dai komi an ka fara lahiya za a ƙare shi lahiya da yarda Allah.
Idan mun shi a jihar Tawa, musamman ma a yankin Tiliya, dangance da aikin nan na sa kai da jami'an tsaro gami da fararen hula suke yi na ci gaban wannan ƙasa karo na biyu, cewa da shirin mai suna da Tahar Nakal. A ranar yau ina ne shugaban gundumar Tiliya ya jagoranci raba abinci na dabbobi. Bizo Abubakar na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ci gaba da ayyukan cuɗanyar juna tsakankanin jami'an tsaro da kuma al'ummar gari a nan karkarar Tiliya, a yau ɗin nan da safe, Firefe na gundumar Tiliya ya ƙaddamar da tsarin nan na rarraba cimakar dabbobi zuwa ga makiyaya na ilahirin yankin baki ɗaya. Wannan kuwa bisa kan husahar da magabatan ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnati suka yi akan tallafa ma waɗannan makiyaya, kasancewar yankin karkarar Tiliya yanki ne na kiyo da ke taka rawar gani sosai wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Shugaban ofishin kula da kiwon dabbobi a nan gundumar Tiliya ya yi mana ƙarin bayani akan yadda wannan rabon zai gudana.
Sunana Abdulkarim Saidu, ni ne directeur départemental na élevage na Tiliya. Wanga distribution da ake yi na Tarhan Nakal 2, dissa ne aka kawo mai aliment composé ne sunan shi. Aliment composé inga akwai sinadarai da yawa da a ciki. Kenan an sa turtu kamar mélange ne an ka yi, yana kawo ma dabbobi gudunmuwa mai karhi. Duk dabbobi da sun ka faɗi, in dai ana ba su wanga abinci, kamar za a kara musu karhin gwiwa. Wanda sun ka faɗi, in ana ba su wanga abinci, tashi za su yi ba da jimawa ba. Wanda ke son nono kuma, in ya ba dabbobin shi wanga abincin kuma, kamar tashi zai yi. Don wanga buhuna da aka kawo da 1000 ne an ka kawo. Mais sac na 25 25 ne, 50 tonnes ne an ka kawo. Don kenan mutum 1000 za a ba wanga abincin. Kuma dazukan na Tiliya duka sai sun samu, ba Tiliya kaɗai ne yake sayawa.
Akwai dazuzzuka wanda za su zo su amso nasu.
Wannan cimakar dabbobi dai, kamar yadda kuka sani, tana kumshe da sinadarai da dama waɗanda ke kwada dabbobin tare da ƙara musu ƙoshin lahiya. Shi yasa daga nasu ɓangare makiyayan da suka amfana da wannan tsari suka yi farin ciki da kuma godiya ta Alasan barka zuwa ga magabatan ƙasa baki ɗaya kamar haka.
Gaskiya bisashenmu suna buƙatar wannan abincin. To gaskiya muna godiya ga shugabanninmu, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Abin da an ka kawo ma makiyaya nan ga, mun ji daɗin shi ƙwarai, mun ma gwamnati godiya ƙwarai. Eh, Allah ya kara musu girma, Allah ba su sa'ar rukunsu. Aikin su mun ji daɗin shi, Allah ya bar zaman tare.
To mu dai jama'a, bisa gudunmuwar da an ka kawo mana mu makiyaya na, mun yi godiya da shi, kuma mun yi godiya da iko da ba mu tallafin haka. Balle mu mata mun ji daɗin an yabe mu ƙwarai, kuma an ba mu girma, an ba mu matsayinmu kenan. Don haka muna godiya da wanga kyauta da aka ba mu. Ko na menene, babu kyautar da za ta zo nan babu mata ciki. Gaskiya mun gode.
A ƙarshe mu tunatar muku da cewa dai shi dai wannan tsari na Taharnakal karo na biyu tsari ne wanda ke gudana tsakankanin jami'an tsaro na ƙasashen AES guda uku, Mali, Burkina Faso da Niger, tare da haɗin gwiwar takwarorinsu na ƙasar Chad da kuma na ƙasar Togo. A lokacin da suke can ga gudanar da horo na tsarin aikin soja da kuma sauran guje-gujen da suke yi, to a daidai wannan lokacin ne ake gudanar da ire-iren waɗannan ayyuka na ƙaruwar al'umma waɗanda ba shakka za su kawo sauƙi sosai a cikin wannan tahiya. Za a ci gaba da yin haka har zuwa ranar 29 ga wannan wata na Mayu da muke ciki da za a kammala wannan taro baki ɗaya.
Har yanzu dai a jihar Tawa, inda haɗin gwiwar jami'an tsaro daban-daban ne da ke aiki a nan wato gundumar Ilela suka gudanar da wani gangami na gayyar bayar da jini domin ceton rayukan al'umma. Jami'an tsaron sun ce sun yi hakan ne domin bayar da tasu gudunmuwa, musamman ma domin ci gaban wannan ƙasa da kuma taimaka ma al'umma da ke fuskantar ƙarancin jini a koda yaushe a cikin gidan asibiti. Wannan bayar da jini an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin shugaban gundumar Ilela, Abdu Isaka Jibbo. Abdulrahman Isaka na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Taimakon ba da jini kyauta fi sabilillahi don ceton rayuwa da duk kuma lokacin da ake buƙatar shi, to wanda ya haka Allah zai mishi kyaukyawan sakamako duniya da lahira. Dalilin wannan ne dukkanin ilahirin jama'an tsaro na Garde Nationale da sauransu sun kai dogon nazari, tunani, taimaka ma bayan Allah da a cikin halin kakanikan yi kwance a asibiti ba su da lahiya ke buƙata taimakon ba da jini. A wurin wannan babbar gayya ta ba da jini kyauta, shugaban gunduma Ilela, Abdu Isaka Jibo, ya muna ƙarin bayani kam haka.
Wannan abu da suka yi, sai mu ce babban ƙoƙari ne suka yi. Dama mun san sojoji aikinsu shine na tsaron ƙasa, na tsaron al'umma gabaki ɗaya. Kuma ban da wannan, gashi yau sun ɗauki aniyan su ba da jini kyauta wanda mara lafiya sun zo masu buƙata za a sa musu. Saboda jinin nan ana buƙatar shi ƙwarai. To muna kiran al'umma su ga yanda wannan sojoji namu na nan suka yi ƙoƙari suka zo suke ba da jininsu don a kawo wa al'umma maslaha, wani marasa lafiya masu buƙatar shi. To muna kira ga duka al'umma, da Allah da Annabi a yi ƙoƙari a je likita a ba da jinin nan. Jinin nan in ka ba da shi, babbar sadaka ce kai, ita ce ake cewa sadaka tijariya.
Daga nashi wajen, ɗaya daga cikin jama'an tsaro na Garde Nationale wanda ya ba da nashi jinin, Ajidan Jean Mari, ya mana ƙarin haske yana mai cewa.
Sojawa na Garde Nationale Ilela da niyyar kansu suka yi niyya su ba da jini don taimaka ma al'umma. Bayan gwagwarmayar da duka dai da kuka san ana yi saman sauran terrain, to har wannan ma na taimakon rayuwa a wajen fannin jini, shi ma mun kawo namu gudunmuwa. Don wannan muna jan hankali ne ga al'ummarmu su sani ba da jini taimako ne.
A ƙarshe mu bayyana muku da cewa ita dai wannan babbar gayya ta taimakon ba da jini kyauta ga mabukata da jama'an tsaro na Garde Nationale sun ka shirya, abin bai tsaya a nan ba, zai ci gaba a ko da yaushe da yarda Allah.
Idan mun a jihar Diffa, musamman ma a nan unguwar wato Shato, inda aka shirya karatu na Alkur'ani mai girma tare da roƙon Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa. Abdulrahman Bukari da kuma Abdu Kabiru na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da mazamna anguwar Shato suka tsara ya ɗauki kwanaki 5. Kwanaki 5 wanda a cikinsu aka tafiyar da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar domin ganin da Allah ya kare ta daga sherin maƙiya na gida da na ƙetare.
Muna godiya sosai a magabatan namu da suka zo da kuma al'umma na anguwa da kansu da suka ba mu haɗin kai, suka kama tare da goyon bayansu da haɗin kansu muka yi wanga addu'an. Ina godiya sosai. Lalle wannan addu'an tun uwaye ga kakanni da muka tashi, duka wanda Allah ya ɗora ma yauni na al'umma, magabata yadda suke kama ana yi, mu ma haka muna tara al'umma na anguwa mu yi musu bayani ga addu'an da ake so a yi na zaman lahiya. Allah Ubangiji ya kama zaman lahiya a kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu.
Zaman rufe wannan karatun Alkur'ani mai tsarki dai da aka gudanar a ranar jiya Ladi ya samu ganin halartar le préfet département kin Difa, Malam Mamudu Hamma, da ke tare da rakiyar magajin garin Difa, Lieutenant Colonel Abdu Halilu Atto, da kuma sarkin Komadugu mai riƙon ƙwarya, Mai Martaba Mamadu Abba Maina Mamadu, wanda ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga mazamna anguwar Shato kan wannan ƙoƙari da suke ci gaba da yi domin kama ma magabata cikin tafiyar da jagorancin wannan ƙasa tamu, kamar kuma yanda magajin garin Difa, Lieutenant Colonel Abdu Halilu Atto, shi ma ya yi albarkacin wannan zama.
Godiya da gaisuwa ta manyan gabatanmu, su ne shugaban ƙasa Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnatin shi Muhammad Ali Zeine. Muna kai muku matsakar godiya tasu ga abin da kuke yi. Saboda mi? Saboda aka ce gyara zamanka bai zan laifi ba. Yau matsalar da muke cikinta a faɗin ƙasarmu gaba ɗaya ta shafi kowa, ba mai kwanta kaɗai ba. Duk abin da za ka yi cikin rayuwarka, in babu kwanciyar hankali ba za ka yi shi ba. Da kuwa ga addu'a da ake yi saboda neman kwanciyar hankali ne a cikin ƙasa. A kan wani addu'a, Allah ya kare sozawanmu, ya kare ƙasarmu, ya kare sozawanmu da ke nan ga faɗa suna tashi saboda kwanciyar hankalinmu. Duk wanda ya shigo da mugun niyya, muna fatan Allah mai ya sa mugun niyyar tashi ta ci shi. Mu ƙasar mu ta Niger ƙasar musulmi ce, ba mu tauyen kowa, ba mu matsa mu kowa, ba mu ci hakkin kowa, ba mu takura kowa. Amma saboda arzikin da a gare mu, ƙasashen waje sun ɗarme gindi, sai sun kama sun kai abin da za su yi da ƙarfi da ƙarfi, su kuma su ɗauki aikin arzikin mu. To an yi zaman yin shi a can kwanakin baya, shekarun baya za a cewa. Yanzu ko da Allah sa kan mage waye, kowa ya gani yau nasarun nan ba su kansu neman suke yi a kawo tashi hankali sam ga mu samu kwanciyar hankali, balle mu samu umarni da arzikin namu. Kenan wanga addu'a da muke yi, muna neman kwanciyar hankali, kuma muna neman Allah ya saukar da mana damana mai albarka. Kuma sai in ce mun gode muku ƙwarai, mun gode muku ƙwarai, saboda kuma a ci gaba da addu'a, saboda ita addu'a aka ce makamin mumuni ce. Ko kai kaɗai kai sallah kai addu'a, Allah ka kwanciyar hankali cikin ƙasa. Haka muka fata.
Préfet département kin Difa, Mamudu Hamma, shi ma ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga mazamna anguwar Shato, da fatan kuma za su ci gaba da tafiyar da irin waɗannan addu'o'i zuwa ga wannan ƙasa tamu, a ganin yadda maƙiya ke ci gaba da nuna hassada zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Daga nasu waje, kamfanin nan na aikin hajji da umra na Alƙiblataini na ci gaba da jan maniyata aikin hajjin sana wannan shekara domin jagorantar su don gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare masu ɗimbin tarihi. Hajja Zulaha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamfanin Alƙiblataini, kamar yadda suka gudanar da ayyukan hajjin bara shekarar ta farko da soma cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma riƙon amana ga alhazan. Haka bana ma wasu alhazan sun sake ba su yarda, inda suka rubuta sunayensu a agence kinsu. Wannan kin kuma da ƙoƙarin shugaban kamfanin Alhaji Sadu Munkaila da kuma ankadarar kinsu da malaman nasu da kyakkyawan niyyarsu da suke da ta kula da alhazan nasu a ƙasa mai tsarki sau da ƙafa. To alhamdulillah, jirgin alhazan na Alƙiblataini ya samu sabka a Madina tun ranar 20 ga watan Mayu shekara ta 2025. Da isar alhazan a garin Manzo Madina, an huce da su a masaukinsu. Sannan a ranar 22 ga watan Mayu shekara ta 2025 an kai alhazan ziyara a makabartar sahabbai mazan daga waɗanda suka yi gwagwarmaya kuma suka kare martaban musulunci na Uhudu, inda a ko'ina da suka je malaman da ke tare da su na yi musu bayani dalla-dalla kan tarihin wuraren. Masallacin Rauda na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen ziyara a Madina.
Daga bisani a ranar Juma'a, bayan sallar ta Juma'a, alhazan na Alƙiblataini sun kama hanyar zuwa garin Makka, inda suka tsaya mikati domin ɗaukar niyyar umara, sannan suka huce Makka. Bayan an kai su masaukinsu na Makka, sai alhazan suka samu isa a masallacin Haram tare da rakiyar shugabannin kamfanin domin sabke umara. A ƙarshe, maniyyatan hajjin na Alƙiblataini sun bayyana jin daɗinsu kan yadda kamfanin ya cika alkawarinsa da ya ɗauka musu.
Agence Alƙiblataini, abun da garin abun da za mu ce mata, Allah ya saka da alheri. Tun da gaskiya ta yi kanta, su da muka zo tun daga aéroport na Yamai, mun ga bambanci da sauran agence, saboda lokacin da muka zo, magabata masu binciken ma kayanmu, su da suka ce suka gane mu duka ana kula da mu, duk abubuwan da kamata a yi muna ana nan ga yin su. Har tambaya suka yi, wai ga agence, wace agence ta? Muka ce to agence ga sunanta Agence Alƙiblatain. Muka taso daga aéroport muka sauka Madina. Allah saka ma encadreur da chef d'agence da alheri. Vraiment ba mu da abun da za mu ce musu sai mu ce Allah saka da alheri. Tun da dangance da tahiya har yanzu daga aéroport na Yamai muka sauka Jidda, muka yi kwana 3, har ga mu yau Allah ka mu Makka, mun je mun yi Safa da Marwa tare da su, su a gaba. Duk abun da doka ta ba da ta mahajjata an gwada muna, an aza mu bisa hanyar yin ta, kuma mun yi ta, alhamdulillah. Allah shi ma waɗanga mutane albarka, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka Agence Alƙiblatain. Kuma muna kira da mutane kowa shi taho da bubu haji mai zauwa, ku zo ku zuba kuɗinku Agence Alƙiblatain. Paske Agence Alƙiblatain agence ta mai kula da mahajjata.
Alhamdulillah, Agence Alƙiblatain mun samu kyakkyawan tarbo. Wallahi tun daga miyakta Yamai aéroport da an ka ɗauko mu da cikin bisoshin aka kamo aéroport tare da encadreur mu muke da malamanmu. Wallahi alhamdulillah, sun muna kyakkyawan tarbo. Muka zo nan Madina kuma haka tare muke da su da malamanmu. Muka zo Makka kuma har yanzu suna bayan mu. Har su ziyara da muka tai duk tare da su muka tai. Muka tai da me ake cewa malamanmu da encadreur mu har suka kai muka sarke umara, muka komo muka zo muka yi tawafukin mu, Safa da Marwa mu, suka kawo mu kuma muka ƙare. Da muka ƙare kuma suka zo suka yi group, suka yi jire waɗanda a baya ba su iso ba. Suka zo da muka taru da muka kamo hanya kuma tare suka maido mu gida. Alhamdulillah, wallahi Agence Alƙiblatain Allah ya kai mata wanga abu da gaba. Allah ya sa magabatanta su ci gaba da wanga irin aiki. Duk wanda ke son wani agence kwakwara dai ka ji daɗi dai a tarbe ka yadda ya kamata, wallahi ka zo Alƙiblatain, akwai kyakkyawan tarbo.
A halin yanzu dai mahajjatan na Alƙiblataini na ci gaba da gudanar da ayyukansu ba tare da kowace irin matsala ba, sai dai fatan hajji mabrur. Wato ya kasance hajjin karɓaɓɓe ne wajen Allah. A yau a yi gobe sai gaskiya. Agence Alƙiblataini, sanin hanya ya fi sabko.
Gaba ɗaya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Litinin, sai kuma gobe Talata da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu sabbin labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Abdulaziz Aibon da ke kan gidigam shine sada ni da ku. Safura Jibo Abdu ta haɗa hotunan, Balkisa Mamani Isaka tare da taimakon Baro Arzika suka tsara shirin. Ni kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.